أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو خير ناصر ومعين. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna ƙara taya ku jaje na shahadan waɗannan kwanaki na shahadan Aba Abdullahi alaihi salam tare da sauran 'yan uwansu irin su Abul Fadl al-Abbas da ma sauran iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da sahabban al-Imam Hussein alaihi salam waɗanda suka yi shahada a waɗannan kwanaki na Ashura. Muna roƙo Allah maɗaukakin sarki ya azarta mu da ziyartansa a wannan duniya ɗin, sannan kuma ya azarta mu da ainihin cetonsu a ranar gobe kiyama. Kuma ba manta ba dai, a ci gaba wannan shirin mai taken tafarkin al-Imam Hussein alaihi salam, muna ci gaba da tattaunawa ne da tare da Sheikh Abdul Mu'in Thana, inda muke tattauna akan sadaukarwa na al-Imam Hussein alaihi salam, wanda bayan malam ya yi bayani akan hakikanin ma mecece sadaukarwa din da kuma ainihin ma'anoninta a wurin malamai, to malam kuma ya ƙoƙari domin ya bayyana mana waɗansu waɗanda suka sadaukar a cikin tarihi tun kafin ma waƙi'an Karbala, domin fa mu fahimci cewa wannan sunna ce ta annabawa da mabiya sunnar Allah ɗin maɗaukakin sarki. Ba wai Imam Hussein alaihi salam shi a karan kansa ya ƙirƙiri wannan abin kuma ya fara shi ba ne, la, wani abu ne wanda dama tun annabawa haka sunnar take. Ko malam ya shiga cikin tarihi domin ya tabbatar mana da wannan magana ɗin dangane da abin da ya shafi annabawa da kuma wasu salihan bayi. Kuma a zaman da ya gabata malam ya yi mana bayani akan sadaukarwa da Annabi Musa ya yi da tsayawa tsayin daka kyam da ya yi domin ya zama ya isar da saƙon Allah maɗaukakin sarki wanda Allah ɗin ya umarce shi zuwa ga Fir'auna, tare da haɗurra da zai iya sanyawa ya kasance a dangane da shi Fir'auna ɗin. Kuma har wala yau malam ya yi mana bayani akan irin gudunmawa da ainihin maman Annabi Musa alaihi salam ita ma ta yi, domin ta samu haihuwa irin yanayi da dama shi Fir'auna ya sa ya zama ana yanka 'ya'ya maza. Kuma tare da wannan so da ƙauna da uwa take ma ɗanta, da Allah maɗaukakin sarki ya umarce ta na ta sanya ɗanta a cikin ruwa, sai zama bata bijire ma umarnin Allah maɗaukakin sarki ba, ya zama ta yi haka ɗin. To kuma malam bai karkare magana akan haƙiƙanin gudunmawar da ita mahaifiyar Annabi Musa ya zama ta ba mashi Annabi Musa ɗin ba, da kuma sadaukar wanda ta yi a wancan zama ɗin. Ba mu kammala ba, yau insha Allah za mu koma zuwa ga malam domin ya zama mun ci gaba da jin bayanai ɗin insha Allah. Akramakumullah, barkanku da shigowa.
Hayyakum Allah.
Na'am, da yake dai kamar yadda muka ishara kun fara bayani akan mahaifiyar Annabi Musa, kama tun daga ma abin da ya shafi haihuwarsa, ita kanta unguwan zoman, abin da ta kasance da tana yi, tun da dama duk wanda ya sanar da cewa an haifa ɗa zai zama an ba shi wani tukuici na musamman, amma ita sai zama kallon ainihin Annabi Musa ɗin ya zama ya canja mata tunani, inda kuka bayyana cewa ta ji wani sansa da ƙaunan shi, ya zama ta gummace ita ma ta ba da wata gudunmawa a dangane da rayuwar Annabi Musa ɗin, a maimakon ta je ta gaya ma Fir'auna, ya zama ta anshi wani tukuici. To a daidai wannan yanayin sai ya zama kuma lokaci ya ƙure. Yau ga mun dawo domin mu ji cikakken irin gudunmawa da ita wannan baiwar Allah ta yi, da ita kanta ma mahaifiyan Annabi Musa ɗin, da kuma abin da kuka saba bayan an kawo sadaukarwa ta wani sai zama an alakanta shi da waƙa ta Ashura, domin ya zama mun fahimci darussa ɗin da kyau. Da haka nan za mu iya cewa malam bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين. ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل
محمد وعجل فرجهم. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. والسلام عليكم أيها المستمعين السعداء ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Lalle muna matuƙar gode wa Allah madaukacin sarki, muke roƙon sa daidai sira bisa shugaban talikai annabin rahma Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Sa'ilin nan muke roƙon Allah da ya salkaka zukatanmu, ya sanya mu yau da kullum masu ƙaunar Imamul Hussein alaihi ala fatahiyya wassalam. Lalle Allah madaukacin sarki yana ƙaunar Imamul Hussein, Annabi Muhammad yana ƙaunar Imamul Hussein. Ashe mu ma muka roki Allah, Allah ya sa mu so Imamul Hussein, tamkar muna roƙon Allah ne da ya azurta mu aikin da shi da kanshi yake aikatawa, shine ƙaunar Imamul Hussein alayhi ala fatahiyya wassalam. Lalle na makaina nasiha da wasilci, sannan na ma majiyanmu na nisa da kusa wasilci da cewa mu yi bincike dangane da Imamul Hussein. Lalle bincikenmu dangane da shi zai sanya mu ma mu kasance cikin masu kaunarsa. Allah madaukacin sarki ya ba mu ikon yin haka.
Ilahi ya rabbal alamin.
Lalle annabawan Allah baki ɗaya Allah madaukacin sarki ya aiko su ne zuwa ga mutane baki ɗaya domin su shiryar da mutane baki ɗaya.
haka,
Wadda yin wannan aiki ma ko da ma a ce an aiko su ne cikin zango kawai su shiryar da mutane kawai, ba ma sarakai ba, yani bigaddin nazar an cikin zango akwai sarakai ko akwai manya ko akwai shugabanni, a'a, kawai ko da ma aiko su ne wajen mutane kawai su shiryar da su waɗanda ba su da shugabanni ma, lalle za a samu yana lalle wannan aikin ma da kanshi yana neman me? Yana neman sadaukarwa.
Tabbas.
Yana neman sadaukarwa. Lalle yau rayuwarmu da kullum, hatta musulunci da muke yi, kasancuwanka musulmi ma da kanshi, ko da ce ba haka Annabi Muhammad yake so ba, ba haka Annabi ya tsara ma musulunci a ce hal yau mutum kana musulunci ma yana neman ka sadaukar ba. Amma kai to yadda ya kasance kenan yau haka rayuwar da muke ciki, kasancuwan mutum ma musulmi shi da sadaukarwa.
Tabbas.
Saboda akwai wasu wajaje da mutum zai je da kayan musulunci ma shi ga ana maka isgilanci ne.
Haka.
Yau akwai wuraren da mutum zai je ma yana jin kunyan ya je da kaya na me? Kaya na musulunci na musulmai. Ba haka Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya so ba. Amma ala kulli halin yana neman sadaukarwa a yanzu haka.
Tabbas.
Me yasa ya zama haka? Ya Annabi da yake so wannan mun bashi fi mahalli. Amma a taƙaice annabawan Allah sun sadaukar wajen wane ne? Wajen yada musulunci, wajen nuna ma mutane addinin Allah madaukacin sarki. Wadda ashe in za mu kalli sadaukarwan Imamul Hussein alaihi ala fattahiyya wassalam, za mu tarar da cewa lalle Imamul Hussein shi ma wane ne? Shi ma ya yi taklidi ne zuwa ga wa'annan annabawan.
Tabbas.
Ya yi taklidi ne zuwa ga annabawan Allah waɗanda suka shuɗin, waɗanda ayyukansu ne Annabi Imamul Hussein alaihi ala fattahiyya wassalam ya yi menene? Shi ma ya kwaikwayi.
Ba wani sabon abu ya zo da shi ba.
Ba wani sabon abu Imamul Hussein ya zo da shi ba. Amma zai yi wa mutum ya yi abu da farko, sai wani ya zo ya yi da biyu, ya zama nashin ya fi nawa, ya fi wadda ya yi na farko.
Tabbas.
Yani shi wadda zai zo ya yi yani na biyun.
Tabbas. Ya zama nashi ya fi armashi.
Eh sosai. Yasa a taƙaice ɗaya daga cikin waɗanda suka taka rawar gani wajen sadaukarwa su ne wa? Su ne maman Annabi Musa alaihi wa ala nabiyyina wa alihi salam. Wadda falwaka in za mu kalli dangane da ita, za mu ga lalle wajen ta jefa ɗanta cikin ruwan ma da kanshi ba ƙaramin menene ba, ba ƙaramin sadaukarwa ba ne da jarumta. Amma a taƙaice bayan ta haifu Annabi Musa alaihi wa ala nabiyina wa alihi salam, bayan ita mai karɓan haihuwan sun yi tutukan da suka yi wadda cikin zaman mako da suka wuce muka yi magana dangane da shi.
Na'am.
Bayan wa'annan ababa duka, Bayan ita ta fita, saboda dama sunan kuma sanannun mutane ne masu karɓan haihuwan, yana min ko ya zama suna da kayan da suke sawa, uniform ne, da an gansu an san su masu karɓan wane ne, masu karɓan haifuwa ne. Shi tana fita cikin gidan, shi wa'anda su ma aikinsu ne tsaro, su yi binkice su gane ina aka yi haihuwa sabo, shi suka ganta. Da suka ganta sun san ta je karɓan haifuwa ne, shi suka menene, suka tare ta. Da suka tare ta, yani bayan ita ta fita daga gidan wane ne, gidan maman Annabi Musa, gidansu Annabi Musa alaihi wa ala nabina wa alihi salam, wa'annan jawasis, wa'annan 'yan tsaro suka ganta. Da suka ganta sai suka shiga cikin gidan.
Ta yiwu ya zama tun da an san ga irin aikinta, to ta yiwu duk gidan da ta shiga akwai alamun ko mai ciki ko haihuwa.
Ahsantum. An san ahsantum. Ko kuwa suna da kaya da suke sawa wanda kayan uniform ne, ko ya zama wannan. Aha. Yasa da aka ganta an santa.
Akwai wani bayani.
Kamar yau mutum ne kaga police, tunda ya sa kayan police ka gane police ne.
Haka.
Yawa. Shi yasa da taftashe suka shiga cikin gidan. Sai ‘yar uwar Annabi Musa ta gansu, sai ta gane kamar o ga abun da yasa suka shigo. Sai ta yi sauri ta shiga wajen mamanta, sai ta ba man sunan labari, yani imma Annabi Musa alaihi wa ala nabiyina wa alaihi salam. Sai ita ma ta yi shiri. Ita ta yi shirin, sai ta rasa me za ta yi saboda tsoro da firgita da ya shige ta, ta rasa me za ta yi. Cikin wannan yanayin sai ta rufe yaron da kyallen da wannan zanin rufan, ta rufe yaron da shi, sai ta jefa shi cikin madafa, irin tannurun madafa, yawa.
Kamar akwati haka.
Ta jefa shi wajen. Shi ga wa'annan mutane sun shigo. Da suka shigo ba su ga alamun an yi aifuwa cikin gidan ba. Suka kaman kawai shi wannan menene madafan ne kawai yake nan.
Aha. Kamar irin dai kamar tanda haka dai wanda ake dafa abu a ciki.
Ahsantum, ahsantum. Da suka ga wannan, suka kaman kawai wuta ma na ci ciki sosai.
To da haka hankali baya hukunta ma cewa zai yiwu a saka yaro a ciki.
Ahsantum, ahsantum. Shi suka tambayi maman Annabi Musa, me yasa wannan ita kabilan ta shigo nan, ita mai karɓan haihuwan ta shigo nan? Sai ta ce la, innaha sadiqati wa qad ja'at za'iratan fahasab. Abuta abociya ta ce, haka ta zo ne kawai saboda me? Saboda ziyara.
Ta ziyarci.
Fa kharaju, shi suka fita wayannan mutane. Summa adat ummi Musa ila rushdiha, sai umman Annabi Musa ta komo cikin hayyakinta. Lokacin sai ta tambayi dan wan Annabi Musa, ainihin yar uwar Annabi Musa, ina annabi, ina Musa? Sai ta ma ta ce ba ta san inda yaron yake ba, saboda ba ta so ta ga damuwan ma'aifi ne mamanta. Ce ai mun saka yaron cikin kaza, mama za ta kara menene ta da kaza, ta ce ah, ni da kaina na kashe ɗana da daga kaina.
Za ta ƙara shiga damuwa.
Ana cikin wannan yanayi ana fama a nemi yaron shi, aka ji karan yaron cikin ina, cikin wannan tannurin, cikin wannan madafan nan. Da aka ji karan shi sai me yake da suna, aka fito da shi, aka kaman komai bai mai ba.
Tare da cewa an ɗora shi akan tanda ɗin wanda an san kuma ga wuta nan, kuma aka same shi cikin aminci.
Ahsantum, ahsantum, ahsantum. Bayan an fito da shi, tamkar Allah ya sanya wannan wutan ya zama wane ne, baradan wa salaman alaihi, kamar yadda ya yi wa Annabi Ibrahim alaihi wa ala nabiyina wa alaihi salam.
Annabi Ibrahim alayhi salam.
Kasancewan wayannan jawasisin, wayannan 'yan lekun asiri, 'yan neman su ga ina aka haifu, ina aka yi kaza, kamar lokacin an haya mutane ne, su aikin su kenan. Kawai cikin minti 2 za su shigo cikin gidanku sau biyu sau uku. Ko da wani lokaci suna shigowa ne. Ya sana eh?
Suna bincike.
Suna bincike domin su gano.
Ai suna bincike ina aka haifu yawa. Wa'yan gana wucewa wasu daban za su leko. Ba ya haifuwa cikin gidan gaba kuma ba za su tambaya kawai ba, da sun shigo su lalle ka ko ina. Suna fita cikin minti 2 wasu daban kuma za su shigo. Ya sanadiyan haka ya sanya maman Annabi Musa ba ta nan cikin menene? Cikin kwanciyar hankali. Ba ta nan cikin kwanciyar hankali. Shi sa sanadiyan haka me yake da suna Allah madaukacin sarki ya mata ilhami ko ya mata wahayi, ilhami, wahayi ta hanyar ilhami ko ta hanyar mafalki ko ta hanyar menene, ala hayyati halin ba za mu shiga ta wannan wuri ba. Allah madaukacin sarki ya mata ilhamin da ta menene ta jefa yaron nan cikin ina, cikin ruwa. Wannan shine sanadiyan da ya sa ta godoki yaron ta jefa cikin ina, cikin ruwa. Yaron kuma sai Allah ya sa yaron ya je faɗi hannun suwa, hannun mai ke da suna Fir'auna. Gabanin ta yi haka, gabanin ta jefa yaron cikin ruwan, sai ya zama shi ta yi adaka. Ya aka yi ta samu wannan ilhamin yin hadaka, wannan ba shi fi mahallihi. Hadakan kuma tana da yanda take son a yi hadaka. Ita ta je wajen kafinta, wajen najjarin, wajen mai kafinta kuke cewa?
Na'am, kafinta.
Ita ta je wajen kafinta, ta je ta gwada ma kafintan irin adakan da take so a yi.
Na ɗan akwati wanda zai zama ta saka shi.
Yawa. Ahsantum. Sai ta je ta gwada masa, ta explain mai, ta nuna masa irin adakan da take so. Ko shi ta menene don ta gwada masa yadda take son a yi wannan adakan, sai ya zama don dole shi ta gwada masa menene take so ta menene ta saka.
Ta saka.
Da ta faɗi masa, shi kuma sai ya so ya je ya faɗi saboda ya karɓi ja'izan da ake bayarwa.
Tunda duk wanda ya kawo rahoto da bayanin an haihu zai zama an bashi wata kyauta, sai ya kwaɗayi.
Ahsantum. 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 Amma ikon Allah, duk sanda ya kai wajensu ya je ya yi magana, shi Allah ya bari harshen shi ya yi ƙarfi, bai iya magana. Ya yi maganganu da yawa, ba wai zai zama bebe ba ne, a'a, ya yi magana, ya yi magana, shi kawai ke fahimtar abin da yake faɗi, amma waɗanda ke sai kusa da shi ba su fahimtar menene me yake cewa.
Me yake cewa? Wata mu'ujiza.
Sosai. Amma bayan ya dawo, shi kaga ya komo cikin hayyakin shi. In ya kuma koma haka nan ne, ya yi haka ya kai su uku, shi da kanshi ya ga kamar no, wannan ba da gani ba ne, akwai matsala. Shi kawai ya yi mata adakan, ya ba ta ta wucewanta. Daidai wannan lokacin kuma ya dace Fir'auna na da ɗa ko ‘ya ce na mace wacce take ba ta da lafiya. Shi sa masu wa'anda yani sahara na wannan zamani, masu wa'anda ke da ilimin magunguna da sauransu, ko malumma na wannan zamani, shi suka ba shi labarin wannan kahanan, suka ba shi labarin cewa ai akwai wani da zai zo, zai fito daga ruwan ga ta wanga ɓangare. Shi sa in ya zo, sawun bakin shi, ko ya ke cewa wannan miyan bakin shi, wannan ne zai zama magani ya bene ne waraka na wannan ɗan.
Na'am. Maganin waraka a gare ta.
Shi sa su ma ko da wani lokaci zaman giran su ga wa zai bullo ta nan. A taƙaice ana nan ga wannan Ahsantum.
Akwati.
Suka daga aka fito da maganin da suke so dama, yariyan ta kowarki. A taƙaice dai ya zama Annabi Musa ya kasance hannu wane ne?
A gidan Fir'auna.
Mu abun da muke magana kai shine wannan sadaukarwa wane ne?
Na mahaifiyarsa.
Mahaifiyarsa. Saboda rashin lokaci da mun so mu yi magana kan renon da annabi mu menene Fir'auna ya reni Annabi Musa, kamar yadda muka yi alkawari cikin zaman da suka wuce. Lokacin da muka yi magana batun Annabi Ibrahim, mun ce Annabi Ibrahim ya reni wa? Ya reni Annabi Isma'il.
Ya raini ɗansa.
Yasa Annabi Musa Fir'auna ya rene shi. Wani irin salbiya da kuma ijabiyat ke ciki na saboda rashin lokaci mun bashi fi mahalli.
Insha Allah.
A taƙaice ba za mu iya yin takhayyulin wani irin yanayi maman Annabi Musa ta samu kanta lokacin da ta doki yaro ta saka cikin ina? A dakan nan, a cikin ruwan ba.
A cikin akwati.
Ba mu iya mu yi takhayyulin wannan abun nan.
Sam.
Kuma da Allah ya ce mata wala ta khafi wala ta zani. Ashe ce na neman menene? Juriya da sadaukarwa.
Tabbas.
Kisa ba ƙaramin sadaukarwa menene ta yi sosai,
mahaifiyar Annabi Musa ta yi wanda iyayenmu mata za su fi riskan haka.
Waƙiyan waƙiyan waƙiyan. Shi sa wannan kadiya in za mu rabbata shi da shani na Karbala, kasanciwan ita mace ce, za mu kalli cikin Karbala wace ce mace wacce ta yi sadaukarwa wadda za mu iya mu kwatanta.
Wacce ita ma uwa ce.
Ahsantum, ita ce Sayyida Zainab Salamullahi alaiha.
salamullahi alaiha.
Sayyida Zainab ta me za mu iya mu kwatanta dangane da ita, dangane da wannan wadda zai yi daidai da kasan da batun Annabi Musa, ai menene maman Annabi Musa? Shin wajen an kashe dantan nan ne, bayan an kashe da ta zo tana ce masa me kai, tashi ka je ka taimaki rafaninka, tashi ka je ka taimaki Imam Hussein. Bayan an shahadantar da yaro, duk da wannan ita tana ganin kamar yaron bai yi ƙoƙari ba, kamata yi abun da ya fi wannan. Kenan har wa yau ita ba ta damu da wane ne an kashe ɗanta ba, wa innama ta damu da ya za a yi a kiyayewa al-Imam Hussein alaihi ala fattahiyya wassalam.
Al-Imam al-Husayn
Shin ta wani yanayi, wani yanayin ta za mu yi magana da shi ta wanga ɓangaren, ko dai a'a lokacin da aka ƙone wannan me yake da suna hema da suke ciki, wannan tanti tanti da suka yi suna kwana cikin, ta kasance tana ji da kiyaye mata da yara da suke wajen, kiyaye wanta da ta kiyaye Imam Zainul Abidin, shi za mu iya mu kamanta da kadiya na maman Annabi Musan. Yani ina so in ce ita ai yanayin ta yayyawa, ta wani ɓangare za mu yi magana da shi dangane da shi sosai, ta wani ɓangare, ta wani huska za mu kalli wannan gani batun Sayyida Zainab mu yi magana batun shi.
fuskoki mabambanta
Ita taka rawar gani ta yadda ba mu da kowanne za mu yi magana dangane da shi filwaka yana neman lokaci sosai.
Sai dai zama dai a ɗan tsatsakuro mana wasu fuskoki.
Yasa Sayyida Zainab filwaka ta kasance cikin Karbala, ta kasance wani misali wadda me ke da suna take ba da ma'ana na sadaukarwa da haƙuri da kuma menene sayin daka da jarumta wajen huskantar wane ne zalunci.
da jarumta,
Duk da cewa ta rasa me yake da suna, ta rasa 'yan wayenta
da 'ya'yanta,
da 'ya'yanta, amma duk da wannan ta yi ƙoƙari wajen kiyaye amana da 'ya'yanta al-Imam al-Hussein alaihi ala fatahiyya wa salam ya bar mata, wadda ni da kai zai nuna mana muhimmanci na amana. Zai nuna mana muhimmanci na amana. Amana ba ƙaramin abu bane in an bar maka.
Tabbas.
Ala kulli hal. Sayyida Zainab sadaukarwa da ta yi na farko shine ta kasance tare da Imam Hussein. Duk da cewa duk da gajiya da yake nan cikin wannan tafiya, wahalhalu da ke nan cikin wannan tafiya tun daga Madina har zuwa Makka, tun daga Makka zuwa ina, zuwa hanya zuwa Kufa, ko ba haka bane? Duk da irin wahalhalun da ke cikin, ba ta ce kai yayana wallahi na gaji ba zan iya ba zan koma, ba ta ce wannan ba, bar ma tana ɓoye na ta damu wannan ne. Ta kasance tare da Imam Hussein cikin wannan tafiya mafi wuya, mafi menene wannan tafiya mai wuya, cikin mawuyacin hali kuma ta kasance tare da wa al-Imam Hussein alaihi ala fatahiyya wassalam. Kuma ba ta yi ma Imam Hussein ruwan duk wani taimako da Imam Hussein yake nema wajenta ba, ba ta masa ruwa ba, duk taimakon da Imam Hussein ke nema gunta tana aiwatarwa, tana yi inda Imam Hussein yake so, sosai.
ba ta gaza ba
Wannan ba ƙaramin sadaukarwa ba ne. Abu na biyu shine ta kasance tana me ke da suna, tana murakaban iyalan al-Imam Hussein alaihi ala fatahiyya wassalam, hususan bayan waƙi'a na Karbala. Bayan waƙi'an Karbala duk ababen da Imam Hussein ya bari ya zawo ƙarƙashin wa?
Wurin Sayyida Zainab
ƙarƙashin Sayyida Zainab salamullahi alaiha. Na daga wajen ta kiyaye hatta Imam Zainul Abidin alaihi ala fatahiyya wassalam. Ta kiyaye Imam Zainul Abidin. Duk da wannan wahalhalu duka ita ba ta damu da kanta ba, tana faman ta kiyaye wane ne, ta kiyaye wasu.
Wannan shine kuma babban misdaƙi na sadaukarwa.
Ahsantum. Sannan kuma bugu da kari dai daga cikin sadaukarwanta, ba mu yi magana mufassalan ciki, ina dai tattaba wani saboda lokacin. Babban sadaukarwanta da ta yi shine wanga maganganu da muke yi dangane da Karbala, dangane da Ashura, an kashe Imamul Hussein. Waye ba mu wannan labari? Daga gare ta, Sayyida Zainab salamullahi alaiha.
Ƙoƙarinta ne ya sa wasu abubuwan ma suka kawo gare mu.
Sosai. Sosai. Ka duba mu ababa in suka same mu na wajen rashin a'izza, na wajen rashin me ke da suna 'yan uwa, Ahsantum, masoya, muna faman mu mance da shi ne saboda kada mu ba kanmu ciwon kai.
'Yan uwa, masoya. Ni mu huta da wannan.
Sosai. Shi za ka ga mutane ma in wani ya rasu sha ce kire ki haƙuri. Kwana biyu mutum na faman ya mance ne saboda ya hutar da hankali shi. Kuma filwa kai wani lokaci mutum kana neman wasu ababa ka mance da shi. Shi sa ni da kai mu yi tasawurin Sayyida Zainab salamullahi alaiha ta haddace wannan kadiyya na Ashuran saboda me yasa? Saboda ta ba mu labarin abun da ya afku daga Karbala. Ni da kai mu muna neman mu mance da ababa saboda kada mu kan mu ciwon kai, ita ya kanta yayi zafi ita nata. Na tabbata ba ƙaramin sadaukarwa ba ne Sayyida Zainab salamullahi alaiha ta yi. Sannan ta kasance haƙuri da kuma juriya. Ta kasance mai hankuri kuma da juriya. Duk irin wa'annan wahalhalu da suka sha, duk irin wa'annan musibu da suka gani, Sayyida Zainab ta yi juriya.
To malam, domin ci gaba da jin irin sadaukarwar nata, bari mu je hutu mu dawo insha Allah. Masu kallon masu girma, za mu ɗan je hutu na rabin lokaci, wanda bayan dawa insha Allah malam zai zama ya ci gaba da bayyana mana irin sadaukarwa na ita Sayyida Zainab ɗin salamullahi alaiha. Da haka a dakace mu. Masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa hutu na rabin lokaci. Akramakum Allah, barkanku da dawowa.
Hayyakum Allah.
Na'am, da yake kafin mu je hutu na rabin lokaci kun fara kawo mana sadaukarwa na Sayyida Zainab salamullahi alaiha, duk da saboda yanayi na lokaci dama ba zai yiwu a shiga mufassal ba, illa iyaka kun ce za a ɗan yi ishara zuwa ga wasu nukɗoɗi. To ga mu mun dawo.
Shi yasa Sayyida Zainab salamullahi alaiha, duk da bisa la'akari kan an kashe 'yan wayenta, an kashe ɗiyanta, an kashe makusantanta, ga shi nan dai. Duk da wannan, Sayyida Zainab salamullahi alaiha hatta lokacin da Imamul Hussein ya yi shahada, tana kallon Imamul Hussein na shahada, me take cewa? Tana cewa Allah ka karɓi mana wannan me yake da suna, wannan fansa, wannan qurban da muka yi, ka karɓi mana wannan. Yani ce na aikin Allah muka yi, Allah ka karɓi. Ka duba lokacin da me yake da suna, lokacin suka kai Sham, da za ta ba ya sunan shi Yazidu jawabi, me kuka gani? Ta ce ma ra'aitu illa al-jamil, ban gani ba shi alkhairi, abu mai kyau na gani. Maulana, ina kyau an kashe ɗiyanki, ina kyau an kashe 'yan wanki, ina kyau an kashe sahabban 'yan wanki, ko da ma ke da su ba ku gama komai ba. Maulana, kana sai kana kallon an kashe mutane 70 da nawa, 72. Maulana, za ka kira wannan jamil? Amma Sayyida Zainab don ta nuna musu abun da kuke so a ga cikin mun nan, kuna so a gan mu a zilla kaskantattu, ba za mu bari ku ga wannan ba. Mu 'yan gidan Annabi Muhammad ne sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. In mu muka bari aka ga kaskancin mu, sauraya za su kare, sauraya za su kare. Tarful muqabil shi ko da wani lokaci yana ganin in an taba babba, ƙananan su ai sun kare. Ya samu ba za mu bari ku ga menene ba, ku ga wannan cikin mu ba. Sama ya sama ra'aitu illa jamil, ban ga komai ba sai dai wane ne?
Sai kyakkyawa.
Kuma da rantsuwa, tana mai rantsuwa, tana mai rantsuwa, tana ce wallahi, tana rantsuwa ita Sayyida Zainab tana faɗi wannan magana. Yasa Sayyida Zainab fil waqi a cikin ina ne dangane da Karbala ta taka rawar gani sosai, wadda za mu iya me yake da suna kiranta da
uwa
sosai, wadda wacce ta taka rawar gani wajen kiyaye amanan yayanta al-Imam al-Husayn alaihi ala fattahiyya wassalam. Maman Annabi Musa ita ta ga kamar me lalle wanga da, kamar maganan wannan kabilan nan, wanga da shine wadda muke giran muke tunanin shi zai zo ya menene, Ya kawo ƙarshen mun nan. Kenan wanga da ajiyayyen wane ne? Amana ne nawa?
Amanar Allah ne.
Amanan Allah madaukacin sarki. Shi sake kiyaye shi. Shi ita ma ta yi ƙoƙarin ta yi wane ne? Ta kiyaye shi. Yasa ba ta yi shakka ba lokacin da wannan ilhamin ko wannan wahayi ya zo mata da cewa ta saka yaron cikin ruwan, ba ta yi shakka wannan ba. Ta yi juriya da sadaukarwa, ta yi menene?
Ta aikata haka.
Ta aikata wannan abun nan. Sai da Zainab ita ta sadaukar da komanta domin tawa, domin ta kiyaye amanan dan wanta al-Imam al-Hussein alaihi ala fatahiyya wassalam. Wadda ni da kai kuma ya kamata mu ma mu zama wasu wane ne? Masu kiyaye amana. Lalle kiyaye amana yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Me ake nufi da amana a musulunci? Ya ake kiyaye amana? Wannan filwaka yana neman mun bashi fi mahalli a taƙaice. Amma misdaki mai bi ashabul ukhdud.
Na'am. Su ma wasu ne wanda ya zama kenan sun sadaukar a cikin tarihi.
Sosai, sun sadaukar Sosai sosai. Wadda me yake da suna, a gurguje saboda rashin lokaci, ashabul ukhdud Allah madaukacin sarki yana bamu labarin su cikin Qur'ani, yana cewa bayan Allah ya yi ransi-ransi kamar uku ko huɗu, was sama'i zatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud, ransi fudu, sai Allah yake bamu labari su kutila ashabul ukhdud annari zatil waqud idh hum alaiha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud wa ma nakamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Ashabul ukhdud, bayan Allah ya yi wannan ransa yana bamu labarin su da cewa kutila ashabul ukhdud. Lalle kutila bi mana an sine, sinuwan Allah ya tabbata gare su. Allah ya sine ma ashabul ukhdud. Saboda ashabul ukhdudun ba su ne wadda Allah madaukacin sarki yake ba mu labarin sadaukarwansu ba, wa innama wa'anda suka sanya wa'annan mutane cikin wannan yanayin su ne ashabul ukhdudun. Ukhdud ko akhadid shine wane ne? Shine rami da aka tone, handak da aka tone. Yanayin handakin kuma ya yake, mu bashi fi mahallihi a gurguje saboda rashin lokaci. Wannan sai aka sa wuta cikin wannan annari zatul waqud, wuta ya cika cikin wannan, ya sunan shi, wannan handakan, wannan ukhdud din. Da wuta ya cika, sai aka kawo wasu mutane waɗanda sun yi imani da Allah madaukacin sarki, sun yi imani da cewa akwai ranar tashin alkiyama, sun yadda da danantakan Allah da kasancewan Allah. Wa'annan mutane aka kawo su, shi aka ce ku ce ba ku yi imani da Allah ba, ba ku yi imani da ranar tashin alkiyama ba, yani ku ce ku ba ku yi imani ba kuma sai a bakku, matuƙar kuna nan dindindin cikin imanin kun, to ku fara cikin wutan. Ba wai ana saka su ba ne, wo kai karon kanka da son ranka kai menene, ka faɗi cikin wannan wutan nan, kai da kanka ka faɗi cikin wannan wuta. Yani an kawo su ga sunan, ga rami da aka tone, matukai kana nan cikin imaninka ko dai baka nan cikin imaninka? Ba ni nan cikin imani, to tafi. In kana nan cikin imani, to faɗa. Kai ka da kanka za ka faɗi cikin wuta. Shi sa wa'annan mutane ko suka koyi menene? Suna kallon wutan haka, sai wa'annan ashabul ukhdud ɗin, wa'annan mutane wa'anda su suka sanya wannan wutan, suna nan gefe suna kallo. Idhum alaiha qu'ud, suna nan suna kallon abin da ke, wahum ala ma yaf'aluna bil mu'minina, suna kallon abin da ke aikatawa, suna zama can suna kallo ana azabtar da wane ne? Da musulmai, kun ce mu'minai na wannan zamani. Suwa suke azabar da wannan mu'minan? Wannan ba shi fi mahalli. Sannan wannan wutan Allah ya sifata shi da menene? Aznari zatil waqud. Waqud, wasu malumma sun ce yani abun da ake fura wuta da shi, yani an sa wani abu kaga ana ɗandewa, yana wutan na tashewa. Wannan tashewan wasu suka ce shine waqudun, wasu suka ce a'a, abun da ke bari wuta na tashewan shine waqudun, wasu suka ce a'a, shine me yake da suna, shi wannan Lahaban lahab na kasan aka kunna misali wutan garwashi, za ka ga ci shi yana ci ne, amma aka kunna man kisi za ka ga wani abu ya zo saman shi.
Tabbas.
Ko ba haka bane? To wannan shine lahabin. Shi sa za ka ga wannan kafin ka dibiya abu kai, tun ma da ka zafin yana Ahsantu.
Yana bugun shi.
To ya yani ibara an wutan ya cika, wutan yana ci, kuma ba abun da zai iya menene, zai iya kashe wutan.
Kashe shi.
Annari zatul waqud. Amma duk da wannan, wayannan mutane suna kallon wutan saboda imani, suna menene, mun ki ba za mu yarda da kaskanci ba, mu ce ba mu yarda da Allah ba don mu yi rayuwa. Shi suna fara cikin ina?
Cikin wuta.
Cikin wutan nan saboda musulunci su, saboda imani su. Kuma Allah madaukakin sarki na ba mu labari yadda za mu fahimci kamar menene, kamar kadiyan ba rana ɗaya ba ne, saboda yana cewa wahum ala ma yaf'alun, ba alama fa'alu ba. Yani yaf'alun ibara an me? Lalle abun da ke abkuwan ba so ɗaya ba ne, tunda ya zama fidil mudari ne, yana nuna lalle menene abun dawwamammen abu ne da ake ta yi ko da wani lokaci.
Abun yayi ta faruwa.
Amma duk da wannan mu'minan kuma sun yarda su ta fara cikin ina ne?
Su riƙa shiga cikin wuta.
Ahsantum. Wasu suka ce a'a, menene? Wasu kuma suka ce shuhudun da Allah madaukacin sarki kuma yake nufi wajen nan, wahum ala ma yaf'alu bil mu'minina shuhud, shine ana kiran, ana cikiyan mutane, ana cikiya ne lokacin da za a yi wannan aiki, shi a kira mutane ku zo ku kalli. Saboda me yasa? Saboda kada kuma ku zo ku zama wane ne?
Ku zama musulmai mu'minai.
Ku zama musulmai kuma ku zo ku yi irin wannan me yake da suna, irin wannan me yake da suna,
Ma'ana ku kasance musulmai mu'minai, ku yi imani.
Ahsantum, kuma ku yi imani da wannan aiki. A taƙaice iri yanda suke yi kenan. Shi sa za ka ga me yake da suna, wa'annan mutane saboda sun yi imani da Allah sun sadaukar, ko ba haka bane? Shi ana azabtar da su saboda wannan suka sadaukar su da ransu domin menene? Domin kalma na Allah madaukacin sarki ya dawwama. Kamar yadda wannan sahara na Annabi Musa, wa'anda me yake da suna, bayan sun ga abin da Annabi Musa ya yi, shi suka yi imani da shi. A kaga suna cewa wa ma tankimu minna illa an amanna bi ayati rabbina. Wannan mutane saboda sun yi imani da Allah, shi aka yi musu menene? Ana ahsantum.
Sai ka musu uquba da azaba.
Ahsantum. Haka kuma wancanan mutane su ma menene? Wa ma nakamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Saboda kawai sun imani da Allah, shi yasa ake menene?
Ake azabtar da su.
Ake azabtar da su, aka sa wuta cikin rami, ana bari suna fari ciki, suna fari ciki, suna mutuwa dukkaninsu.
Wa'iyadu billah.
Amma rabtin wannan magana da kuma sha'ani na Karbala.
Na'am.
Kaga in za mu kalli ashabul ukhdud da irin ababa da suka yi, kallo bisa la'akari kan cewa sha'ani na wuta ne, ko ba haka bane?
Haka.
Bayan kadiya na Karbala, kadiyan Karbala ba ya gama ne kawai da an kashe sahabban annabi Imamul Hussein, an kashe menene kannin Imamul Hussein, an kashe diyan Imamul Hussein, an kashe Imamul Hussein da kansa, sha'anin Karbala ya kare ba. Na wa inna ma sha'anin Karbala ya continue har lokacin da me, har ƙone kaimomi da wa'annan mutane sahabban Imamul Hussein da Imamul Hussein da kanshi yake menene, yake bacci ciki. Saboda sun yi tsawon kwana 7 wannan wurin nan, shi sa sun yi ma kansu tanti wajen bacci. Wajen da aka kashe Imamul Hussein aka kare, sai aka kona wa'annan ya sunan shi wa'annan haimomin nan. Bayan wane ne? Bayan kashe Imamul Hussein. Su runduna na ya sunan shi Yazidu, bayan sun kashe Imamul Hussein sai suka sa wuta suka ƙone duk abun da Imamul Hussein da kuma sahabbansa da matayen sahabban da kuma waɗanda ke bi suka mallaki, shi da aka kona. Wa abu ababen da bai ƙone ba kuma shi da suka yi menene, suka kwashe shi hannunsu. Za ka ga mutum ya sa menene yan kunne, za a kama ne a sunki, ba ana fitarwa ba ne.
Wa'iyadu billah.
An sa abu hanci na zinari, ana kama ne a ja.
Wa'iyadu billah.
Mulana sha'anin Karbala kenan. Amma duk da wannan an samu wani cikin tarihi da ya fito cikin wa'annan matayen ko cikin wa'annan matayen sahabban ko cikin wa'annan diyan Imamul Husaini, wani ya fito ya ce na fita cikin biyayyen Imamul Husain, ku banni cikin amana. Sun sadaukar fil waƙi. Kaga wa'annan mutane ba ƙaramin menene bane, Ba ƙaramin sadaukarwa suka yi ba.
Ba ƙaramin sadaukarwa
Ba ƙaramin sadaukarwa suka yi ba. Tun daga wajen yara, tun daga wajen mataye na sahabbai da sauransu, dukkan su yi menene? Sun sadaukar saboda wane ne? Saboda kadiya na al-Imam al-Hussein alaihi alafa tahiyya wassalam. Wadda saboda wannan hakurinsu da juriyansu nan suka iya suka kawo mana wannan kadiyya, sinariyo na abun da ya abku ina Karbala. In ba haka ba da tarful mukabil zai zo ya ce mana kamar menene, ai Imamul Hussein ya yi ciwon kai ne ya yi menene, ya mutu. Tunda ya yi ciwon kai ne ya kai Karbala, ya ciwon kai ya yi menene, ya mutu. Ko a'a, ya yi tanti yana bacci, she me yake da suna, she wuta gobara ya zai ci shi, ya zai ci. Imamul Hussein ya gama cikin wannan tanti nan ya yi menene, ya mutu. Shi yasa suka kawo kadiya na wane ne, na ƙone ƙone su da kansu. Amma kaga Imamul Hussein alaihi alafa tahiyya wassalam ya yi ƙoƙari ya wane ne, ya rufe duk wa'annan hanyoyi. Imamul Hussein alaihi salam na ganin lokaci ya kai, yasa masadikin sun yi yawa, masadikin sun yi yawa na daga wajen sahabban, hatta sahabban Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina wa alaihi salam, zamanin da muke ciki, waɗanda suka sadaukar suna nan da dama. Ga sunan kamar su Nelson Mandela, ga sunan kamar su ya sunan shi Mahatma Gandhi, Maulana, mutane da dama, ga su malam Maulana Fulwaka sun sadaukar, ba irin sadaukarwa ba mutum kana kallo an kashe ɗiyanka, amma duk da wannan abu bai fidda kai cikin ina ba, cikin hadafin da kake cikin nan ba. Wa inna ma sai dai da ya kara maka ƙauna da sayin daka kan menene, kan hadafin da kake ciki. Ba ƙaramin taufiki ba ne fil waqi. Yasa Imam Hussein alaihi alafa tahiyya wassalam ya kaga in za mu kalli ya sunan shi, me yake da suna, tarihi na kadim na mutanen da suka shudi gabanin musulunci, za mu yi tasawurin Aflatun, wannan filosofu, ko Socrates masalan.
Haka.
Za ka man Socrates, me yasa Socrates ya bar duniya? Akwai ababen da suka afku saboda rashin lokaci, amma daga ƙarshe shi da aka tilasta shi ya sha me, ya sha sum, guba, Ya mutu.
Ya sha guba.
Imamul Hussein alaihi salam shi ma ya sha guba ya mutu saboda kiyayewa, saboda kiyaye wani hakika da shi yake ganin shine wane ne, shine gaskiya. Imamul Hussein ya sha guba na mutuwa saboda me yasa?
Saboda kiyaye addinin Allah.
Ahsantum, ya sha guban shahada saboda kiyaye addinin Allah, saboda kiyaye musulunci. Bisa la'akari kan yanayin da musulunci ya samu kanshi cikin zaman mako da suka wuce mu yi magana. Imamul Hussein kuma ya yadda ya yi shahada saboda wane ne? Saboda ya kiyaye wannan musulunci. Wadda kiyaye musulunci yana da hanyoyi daban-daban, hususan wannan zamanin nan. Musulunci ya faɗi hannun Yazidu, lalle musulunci sunnan annabi wadda da menene ya zama sunnan annabi ne, Yazidu na zuwa shi da kanshi yana kirkiro ma kanshi sunnoni daban-daban, wadda mutane za su ga kamar menene musulunci zai cudanyu da rayuwar da Yazidu yake yi. Da zai yi yau ma mutum ya zo yana tambaya, lalle giya haramu ne, saboda ga Yazidu yana shan giya, ga kuma musulunci ya hana giya, yanzu wanne zabi? Shi sa Imamul Hussein alaihi salam ya kiya yi ma Yazidu mubaya'a. Ma'anan shi ne da a ce Imamul Hussein ya yadda ya yi ma Yazidu mubaya'a, kenan ya yi ta'ayidin duk ababen da Yazidu ke aikatawa shi ma menene? Musulunci ne. Kenan ababen da Yazidu ke aikatawa menene? Musulunci ne. Gashi nan ma Imamul Hussein ya yi mawa, ya yi masa mubaya'a. Ma'anan mubaya'a shine na yadda na sanya ka jagora, duk abun da ka ga dama ka aikata, tuwonka miyanka, kai abun da ka ga dama ka ci garinka ba babbaka. Wannan shine abun da ma'anan mubaya'a da a ce Imamul Hussein ya yi ma wane ne? Ya yi ma ya sunan shi Yazidu mubaya'a. Amma Imamul Hussein da ya kiyaye ma Yazidu mubaya'a domin ya nuna ma mutane cewa ababen da Yazidu yake aikatawa kafurci ne, ba musulunci ba ne.
Tabbas.
Don da musulunci ne da na masa mubaya'a.
Haka. Shi yasa ma tun a farko ya bayyana wa mutane shi waye shi, sannan kuma Yazidu waye shi. A ƙarshe ishara akan cewa kaman irin Imam Hussein ɗin bai kamata ma ya bai'a ga irin Yazid fajiri ba.
misli la yubayi misla Yazid. Ahsantum. Yasa wa Imamul Hussein alaihi alafu tahiyya wa salam yayi wa'in ganga duka domin ya kiyaye wane ne?
Ya kiyaye addinin
musulunci. Kamar yadda Maulana za ka duba bayan Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina wa alihi salam, sahabban Annabi Isa kamar su ya sunan shi Shamun As-Safa, Al-Qaddis Butrus, kamar su Qaddis Andres, malam ga sunan dai wa'anda aka sa cikin kurkuku, wa'anda aka fille wuyansu, wa'anda aka musu irin wannan salib da yadda ake irin kashi na yanayin sakandamin. Malam ga sunan dai daban-daban, ga sunan daban-daban waɗanda aka kashe. Kamar akwai wani Kadisi Yakubul Kabir wadda yana cikin Hawariyin, wadda an yanka an fille wuyan shi ne a Urushalim ƙarƙashin jagorancin Herodos, saboda kawai yana me? Saboda kawai yana kiran mutane zuwa ga wane? Zuwa ga masihiyanci. Shi ma ya ce ba zai bari ba, wannan aikin shi ne. Saboda wane ne? Umurni ne da gawa, umurnin Annabi Isa ne. Annabi Isa ya ba su menene wannan umurnin cewa su kira mutane zuwa ga wane ne? Zuwa ga su sanya mutanen duniya baki ɗaya su zama mabiyan shi. Ya ce izhabu ila al'alam ij'alu jami'al umam talamizi, yani mabiyana, ku je cikin duniya, ku je cikin duniya, ku sanya kowa ya zama menene? Almajirina. Wannan magana yana nan cikin Matta, a cikin Bible New Testament gama yana ciki. Shi yasa wannan kiran Annabi Isa kenan. Shi yasa su ma sun yi sayin daka su kira mutane zuwa ina? Zuwa ga hanya na Annabi Isa, su sanya mutanen duniya duka su yarda da kiran wane ne? Su zama almajiran Annabi Isa, ma'ana mabiya na wane ne? Na Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina wa alihi salam. Bisa la'akari kan su zama almajiran Annabi Isa ta ina, su zama su kalle shi Allah ko su kalle shi annabi ko bisa la'akari nazar an wannan. Amma mu a ganin mu Annabi Isa shi wane ne? Annabin Allah ne. Annabi Isa shi ba dan Allah ba ne, shi ba Allah ba ne, wa inna ma shi wane ne? Shi bawan Allah ne, annabin Allah ne. Allah ya aiko shi ya yi kira zuwa ga wane ne? Zuwa ga aibi Allah madaukacin sarki. Kisa za mu ga kamar irin wa'annan mutane, za mu ga menene almajiran Annabi Isa me suka gwagwarmayar su duka saboda menene? Sadaukarwansu saboda menene? Saboda su kiyaye alhifaz ala risalatil masihiyya, su kiyaye wannan annabci ko wannan sako na annabcin wane ne? Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina wa alihi salam. Wannan shine hadafin su. Imamul Hussein alaihi ala fatahi wa salam da sahabbansa, me hadafin su? Addifa anil islam al asil, su kiyaye musulunci na gaske. Shi yasa zaka ga wa'anga hanyar da aka shahadantar da su shine a kashe su da wuka, a azabtar da su, a musu menene, a musu irin wannan, a kafa su irin yanayin sakandamin. Imamul Hussein kuma sahabbansa da shi da sahabbansa ina ne? An kashe su ne a cikin yanayi na kishin, aka kuma an yanyanka su ne kamar raguna. Maulana. Sannan kuma waɗanda suka saura na daga wajen yara kananu da kuma ya sunan shi da kuma mataye, sai aka mai da su menene? Riban yaki, aka mai da su sabaya, jikokin Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine ababen da suka afku da wane ne. Shi sa kuma muqarana tsakanin sahabban Annabi Isa da kuma sahabban Imamul Hussein alaihi salam, za ka ga wa'annan mabiyan Annabi Isa suna masu cewa, yana nan cikin Yohanna, nahnu musta'idduna an namuta ma'ak, nahnu musta'idduna an namuta ma'ak, yana nan cikin menene? Yohanna, cikin New Testament. Haka kuma sahabban Imamul Hussein suna cewa mai al-mautu ma'aka ahabbu ilaina min al-hayat, kamar Hurr bin Yazid, Hurr bin Yazid, Hurr bin Yazid yana mai cewa irin wa'annan maganganu. Kisa za ka ga menene masihiyanci ya wanzu duniya wannan zamanin saboda wane ne? Saboda sadaukarwan almajiran wane ne? Maulana. Hatta Ashabul Kahf, Ashabul Kahf da Alkur'ani yake ba mu labarin su, iz Awal fityatu ila al-kahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Wannan Ashabul Kahf, mun tambi kanmu me yasa suka je wannan kahfin? Maulana Maximilianos, wadda shine jagoran Ashabul Kahf, ya kasance shi matan auren shi 'yar sarki ne, amma duk da wannan ya yi kare saboda ya yarda da la ilaha illallahu Isa Rasulullah, saboda zamanin Annabi Isa ne, saboda ya yarda da wannan nan ana neman shi a kashe, kuma ya yi ilanin shi ya yarda da wane ne? Da annabcin Annabi Isa. Mutane nawa aka kashe wannan zamani? Su Adoniyal Masih, su Al-Mubashir da sauransu, dukkan ga an kakkashe su ne saboda wane ne? Saboda wannan kadiya. Amma kuma me ya abku bayan Allah ya karɓi ransu? Bayan Allah ya karɓi ransu, da yanda Qur'ani ya ba mu labari, menene a cikin Qur'ani? Fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada thumma ba'athnahum lina'lama ayyul hizbaini ahsa lima labisu amada. Da suka shigo cikin garin. Hayyakum Allahu wa iyyakum.
Wannan shine abin da ya samu a cikin shirin namu ne. Kuma tun a farko malam ya yi ƙoƙari domin ya mana bayani akan menene sadaukarwa da dalilin da ya sa ma ake yin sadaukarwa din, da kuma abin da ya harraka al-Imam Hussein alayhi salam domin ya zama ya sadaukar. Sannan kuma dan mu fahimci cewa al-Imam Hussein ba wai shine ya ƙirƙiri ya fara sadaukar da kanshi ba, sunnar Allah maɗaukakin sarki ne. To malam ya yi bayani a cikin tarihi, kuma mun yi bahasi ta hanyar bincike akan annabawa mabambanta da kuma ƙoƙari wurin alaƙanta ainihin bahasin sadaukarwansu da abin da ya faru a waƙi'an Ashura. Ba domin kuma ba sai don mu fahimci saƙon kuma fahimta ya goma mun ɗauki darussa da zai zama mun amfana da su a rayuwarmu na yau da kullum. Wannan dai shine abin da ya samu a cikin shirin namu na yau. Za mu so dai a ƙara tarban mu a cikin shiri na gaba domin kawo muku ci gaban shirin. Anan muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.